إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara godewa Allah da ya ƙaddara mana haɗuwa a wannan rana ta 28 ga watan Ramadan. Hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan uku miladiya 2025. To Allah ya ƙaddara mana sake haɗuwa a wannan masallaci na Millatu Ibrahim, wanda muke ci gaba da karatun tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, wanda kuma muke sa ran rufewa yau in Allah ya so ya yarda. To za mu tashi akan aya ta 154 a cikin suratul Nisa. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
To a baya kamar yadda aka karanta, yas'aluka Ahlul kitabi, su mutanen Ahlul kitabi suna tambayar ka an tunazzila alaihim kitaban mina sama, sai a sauko musu da littafi mana daga sama. Na faɗa mana suna da shakiyanci, sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaba, to ayi abin mana ayi ta ta kare. Don haka a sauko musu da littafin cancaran cak ɗinsa, a zo a ce ana saukar da wahayi ɗaya da ɗaya, to a je hoshi mana. Faƙar sa'alu Musa, amma sai Allah ya nuna cewa Annabi Musa ma ai san masa irin wannan, san masa ma kai fiye da wannan. Faqalu arina Allah jaharatan, sha to nuna mana Allah mana a bayyane. Fa gazat hum sa'iqatu bi zulmihim, da haka sai tsawa ta kama saboda wannan zaluncin nasu. Allah ce thumma takhazul ijla, sannan kuma sai suka kama dan marage min ba'd ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu. Fa afauna an zalik, Allah ce muka yi musu afuwa akan wannan. Wa ataina Musa sultanan mubina, sannan muka ba Annabi Musa wato hujja mabayyana ya hujja. To daga nan wa rafa'ana fawqahum at-tura, ce sai muka ɗaukaki dura sina bi mithaqihim, saboda wannan riƙar alƙawarinsu na hukunce-hukunce. Saboda haka muka ɗaukaka wannan, kamar yadda yake dama a cikin suratul Ali Imran bayanin Tur Sina ai ya zo a wannan bayanin. Wa qulna lahum, sai muka ce da su udkhulul baba sujjada, ku shiga cikin ƙofa kuna masu rankwafawa, ku sujjada ku shiga. Wa qulna lahum, muka ce da su la ta'adu fi sabt, kada ku yi shishigi a ranar Asabar wajen kama kifi. Doka ce kar ku kama kifin nan. Wa akhazna minhum, dan haka mithaqan ghaliza, muka riƙa daga gare su alkawari wanda yake mai kauri, alkawari na gaske muka riga daga gare su, domin faɗa musu wato ma'ana wannan ranar Asabar doka ce Allah ya ce muka hane su akan cewar su yi su na kifi. To sai kuma suka shishige daga wannan hanin da Allah ya musu, ƙarshe suka saba Ubangiji, suka yi abin da yake ba daidai ba, ko bayan alhali wa akazna minhum mithaqan ghaliza, ai gashi kuma mun yi riko na alƙawari mai kauri, ai ala an ya'malu bima shara'ana lahum, bayan cewa sun ce za su aikata shari'an nan tamu da suka ɗauka sun yi da halilan wa tahriman, abin da duk muka halatta musu da wanda muka haramta sun yarda, wanda a cikin Attaura duk an yi wannan bayanin da su. Wa ma hadha, amma tare da haka faqad asaw, sai ga sun saba, suka yi abin da suka yi so, wa fasaku, suka yi fasikanci.
To kun ga sun aikata laifi, suka yi ba daidai ba. To sai Allah ya ce ne.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
To fa bima naqdihim mithaqahum, saboda yawan sassabawar alkawarinsu, su haka ake, in ma an kulla sai sun warware. To Allah ya ce saboda yawan sassabawar alkawarin nan nasu, wa kufrihim, da kafircin su, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa qatlihim al anbiya, da kuma yanda suke kashe annabawa, bi ghairi haqqin, babu gaira babu dalili, wa qawlihim, da kuma faɗinsu suna cewa ai qulubuna gulf, kar ku damu fa, mu zakatan namu ne a lulluɓe. Sai Allah ya ce bal, ƙyale su, da ba Allahu ala qulubi alaiha, ai Allah ne shafe wannan zuciyar tasu. Dan me shafe ta? Bi kufrihim, saboda kafircin su. Wala yu'minuna, Allah ya ce ba za su yi imani ba illa qalila, sai yan kadan daga cikin su ne za su yi imani. Yan ta'adda ne, ta'addancin su yayi yawa, in alƙawari da su gobe ma saba za su yi. Sannan ga tsantsar kafirci, bugu da ƙari kuma su ta kashe annabawa, turo annabawan su kashe shi saboda ba su yarda da shi ba. Kuma fa ba wai ba su da wayo ba ne, da wayansu tas, kuma duk abubuwan da ake son din sun fahimta sun gane, amma tare da haka suke alkafira, suke abin da suke so. To Allah ya ce fala yu'minuna, ba za su yi imani ba illa qalila, sai yan kadan daga cikin su. Na'am.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Haka nan wa bi kufrihim, da kuma kafirce wasu da Annabi Isa, wa qawlihim, da kuma maganar su, ala Maryam, akan mahaifiyar Annabi Isa din na Maryam, buhtanan azima, na kage mai girman gaske da suka yi mata. Kun san sun kaga mata cewar ai ta je ta yi masha'a da wannan Yusufun Najjar, ai wai da shi suka je suka yi masha'a, saboda haka har ta samu ciki. To su wannan kazafin dai sun yi shi, wannan ƙage ne, ƙarya suke yi, ba haka aka yi ba. Na'am.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Na'am.
فإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه، ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Wa qawlihim, da kuma faɗansu da suke cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, ay inna, lalle mu mun kashe Almasihu dan Maryam, wato sun kashe Annabi Isa rasulullahi, manzon Allah. Amma sai Allah ba su amsa ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su kuma tsire shi ba, walakin shubbiha lahum, ayya kamanta musu kawai aka yi, kamanceceniya ne, walakin shubbiha lahum. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, lalle waɗannan da suka kasance cikin saɓani game da sha'aninsa, lafi shakkin min, suna nan a cikin kokonto game da shi. Ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi game da wannan sha'anin, illa ittiba'az zann. Allah ya ce kawai abin da suke bi zato suke bi, ƙarya suke so, suna ɗauka sun yi ta'addanci sun kashe Annabi Isa, amma idan za su ga Annabi Isa ina za su kashe shi? Wannan bawan Allah ne na musamman da Allah ya zaɓe shi, saboda haka yaushe ba su yi ba, don haka zato suke bi. Wa ma qataluhu yaqina, Allah ce ko kusa ko alama ba su kashe shi kashewa ta hakika, ba su kashe shi ba. Amma bar rafa'ahu Allah.
بل رفعه الله إليه.
Na.
وكان الله عزيزا حكيما.
Bari dai Allah Tabaraka wa ta'ala rafa'ahu ilaihi, ya ɗaukake shi zuwa gare shi. Wa kana Allah, haqiqa Allah Tabaraka wa ta'ala, azizan hakima, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Na.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
To duk wannan abin da suke, Allah ya ce wa in min ahlil kitabi, babu wani abocin littafi na Ahlul kitabi, illa la yu'minanna bi, face sai yayi imani da shi Annabi Isa, qabla mautihi, gabanin mutuwarsa. Yawanci sai sun zo mutuwa sai su hau shure-shure, kuma sai su ce sun yarda, ai suna masu yin imani da shi. Idan mutuwa ta zo maka kace ka tuba, ana karɓar tuba? Ba a karɓar tuba mutum. Imani da kai ba za a yi ba idan ya zamana, ko kuma ba za a karɓi imaninka ba idan kai sakacin da sai da lokaci ya ƙure maka, ka zo gargara, ko a'a sai da rana gashi tana hudowa ta gabas ta faɗi yamma, amma sai aka wayi gari ga rana ta hudo daga yamma. To wannan rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an riga an rufe ƙofar tuba. Ko ka ce ka tuba, za ka karɓa ba. Don haka za ka tuba, tuba yanzu. Ba ka jin alamun magagin mutuwa, kai ba ciwon kai kake ji ba, kai ba tuntuɓe kai ba, kai ba haɗarin mota kai ba, kai ba gobara ce ta kama ka ba, kai ba wasu 'yan fashi ka gani sun tare hanya ko an kidnapping ɗinka, ballantana sai ka kaddara cewa to watakila ai ta Allah ta riga ta zo, don haka bari ka sallama yanzu kawai ka tuba. A'a, kana jin ƙarfi, kana jin lafiya, kana jin walwala, kana jin ka cikin nishaɗi, Allah Allah kake yanzu rana ta faɗi ka ji cikinka ya ɗauka, ka samu ruwan sanyi ya ji kankara malam, ka ji ka ji makoshinka. To tsaka da wannan da kake jin ƙalau kake, to sai ka tuno laifuffukanka da aibubbukanka da tsiyar duk da kasancewar ka tattara, to sai ka ce Allah daga yau ba zan ƙara ba, Allah na jawo zuwa gare ka, Allah na daina, Allah ka yafe mun, Allah na tuba. Shikenan sai a ja layi, Allah zai karɓi wannan tuba. Amma in kai sake ne sai da ka zo gargara ɗin, kamar yadda su ma suke yi, babu wani cikin su face kafin mutuwarsa, saboda haka sai ya yi imani da shi, to kun ga ba za a karɓa ba. Allah ya ce wa yawmal qiyama, ranar alkiyama kuma ya kuna alaihim shahida, zai zama to mai shaida a kansu. Sai ya ba da shaida. Shi bai ce su ɗauke shi Allah ba, bai ce su ɗauki mahaifiyarsa akan Allah ba, bai ce su masa kage ko su yi wa mahaifiyarsa kage ba. Duk wannan baya daga cikin abin da shi dai ba su yi haka da shi ba. Wannan abar ya take so ta lalata ma tsari. Tana ta ihu. To don haka dai Annabi Isa zai zama to shaida a gare su ranar alkiyama. Allah ya kai mu. Na'am, wa bi zulmihim.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Wa bi zulmin, saboda wannan zalunci ba ɗin nan sababiyya, ai fa bi sababi zulmihim, saboda ainihin wannan dalilin zaluncin su, min alladhina hadu, na daga waɗanda suka yi Yahudawa, haramna alaihim tayyibat. Allah ya ce shi yasa sai muka haramta musu daɗaɗan abubuwa, daɗaɗa tayyibat, waɗannan daɗaɗan abubuwan da uhillat lahum, waɗanda aka halatta musu. Don saboda haka shikenan haramta musu, an ce to kada ku ci, ba za ku ci wannan ba. Me ya janyo musu wannan ta'asa tasu da wannan rigima tasu da suke aikatawa? To shi yasa wannan saɓan shi yasa aka gada musu haramci na abin da yake na alkhairin duniya da alkhairin lahira. Me ya janyo? Fa bi zulmihim. To shi yasa haramna alaihim tayyibati uhillat lahum wa bi saddihim, ga kuma wata tsiyar tasa ta biyo da kuma banga-banga su da suke su tare mutane, mutane za su fahimci addini ko za su shigo addinin musulunci sai su tare su. Wa sadda wa wannan wa bi saddihim an sabilillah, da kuma kangewa da suke wa mutane daga tafarkin Allah kathiran, mai yawan gaske. Ko yaushe ka gansa a hanya, kai na zaka je wajen annaban zaka, me zaka yi? Sai kai ka ƙyale shi, ai ba da gaske yake ba, ai kaza kaza, sai ya tanka da mutum. Dan haka ya kafirce, to kuma ba zai bari wani kuma ya gane gaskiya ba, to shi ma kuma ya kafirta. To.
To abin da yake gani wannan shine daidai. Na.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل.
Na.
وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Wa akadhihim riba, ga ƙarin kuma laifin da ya nasu akwai cin riba ko bashi da ruwa, ce karanta masa, amma ban ya tashi dawowa ya zo da ƙari interest. Da haka kuɗinka ba za su tafi haka wace ka sani kuɗina na kasuwa ne. To a harkar bashi ba za ka ƙara masa ko sisin kwabo ba. ₦1000 ka bashi, to in ka tashi dawo da su ka kawo masa ₦1000, amma ka kawo 1,100 ko da ₦20, to wannan ya zama kuɗi da ruwa kenan. To duk abin da ya shafi harka ta riba, wadda tuni a suratul baqara an yi bayanin ta, to don haka wannan haramun ne. To amma su suna yi, alhali wa qannuhu anhu, an hane su da yin haka. Wa akalihim amwalan nas bil batil, kai su fa laifin nasu yayi yawa, da kuma cin dukiyoyin mutane ta hanyar cuta. Ya hanyar cuta take? In kai kidnapping din mutum, cutarsa kai cuta ce. Yake hange cewar ai za a samu alheri kaza kaza, amma fa alhali harƙalla ce da cuwa-cuwa. Wannan gaba ɗaya harka ce ta cuta. To su sun shige ta, san iyata, suna cin dukiyoyin mutane bil batil, ta hanyar ƙarya, ta hanyar cutarwa. Allah ce wa atadna lil kafirina, hakika mun yi wa kafirai tanadi na me? Ce azaban alima, na azaba mai raɗaɗin gaske, domin tanadan musu wannan. Wannan da yana daga cikin ƙari akan ukubar da Allah ya shirya musu a gidan duniya, sannan ya shirya su kafirai daga gare su lokacin mutuwarsu akan wannan kafirci nasu na cewa za su haɗu da azaba da take mai raɗaɗi, za su ji ta a jikinsu ran yau ba. Yayi abin da ya cancanta, abin da ya kamata. Na mu je gaba.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
To sai Allah ya ce lakin rasikhuna, sai dai tabbatattu fil ilmi, a cikin ilimi, waɗanda yake so tabbatattu ne a cikin sanin Allah. Cire wannan, cire ta, ka gane ta ko? Saboda haka lakin rasikhuna fil ilmi, waɗannan tabbatattu a cikin ilimi, masana ilimin Allah da shari'a, to waɗannan, to su wannan lakin rasikhuna fil ilmi minhu, daga gare su, wal mu'minuna, da kuma mu'minai, yu'minuna bima unzila ilayka, waɗannan su sun yi dace duk suna yin imani da abin da aka saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablika, da kuma abin da aka saukar gabaninka. Kun ga su at-taura, sai injila, su zabura da sauransu. To su waɗannan tabbatattu a cikin ilimi, waɗanda su sun san Allah, sun san shari'a, su sun yarda da littafin alƙur'anin da aka saukar da annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da waɗancan littattafan duk sun yi imani da shi. Mu ma haka, mu ma mun sallama, mun yi imani da abin da aka saukar da kuma wanda ya sauka a gabani. Wannan duk mun aminta da su kuma mun yarda da su. Ba ma yarda mu ce mun yarda da wani littafi amma ba mu yarda da wannan ba. A to ai wannan duk saukakku ne daga Allah. To don haka yu'minuna bima unzila ilayka, suna masu yin imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar na gabaninka, wal muqimina sala, da masu tsayar da sallah, sannan wal mu'tuna zakka, da kuma masu ba da zakka, wal mu'minuna billahi, da kuma masu yin imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma masu yin imani da ranar lahira. Ulaika, waɗannan gabaki ɗaya Allah ya ce sanu'tihim ajran azima, za mu tattara su gabaki ɗaya sai mu ba su lada wanda yake mai girma, shine samun gidan aljanna. Allah ya sanya mu a ciki. Ma'ana to kun ga tabbatattu a cikin ilimi, su suna yin imani Da ainihin wato duk waɗannan abubuwan saukakku, waƙe abubuwa da abubuwa daidai gaba ɗaya. To kuma anan ne za ku fahimci falala na tsayar da sallah da kuma ainihin wato dagiya a kanta, saboda irin yabon da masu sallah suka samu, masu ba da zakka. To kar Allah ma arziki sannan ka kasa fitar da zakka, ka ɗauka ka bayar. Lallai mu zamanto masu alkhairi, masu kyautatawa. Allah zai taimake mu insha Allah. Na'am.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce inna auhayna ilaika, hakika mun yi wahayi gare ka, kama auhayna ila nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da kuma annabawan da suka zo bayansa. Wa auhayna, Allah ya ce muka yi wahayi ila Ibrahim, zuwa ga annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da kuma ɗansa Isma'il, wa Ishaq, da annabi Ishaq, wa Yaqub, da kuma annabi Yaqub, wal asbaqi, kai da 'ya'yan su ma Yaqub ɗin, wa Isa, da annabi Isa, wa Ayyuba, haka kuma da annabi Ayyub, wa Yunus, da kuma annabi Yunusa, wa Haruna, da annabi Haruna, wa Sulaiman, da annabi Sulaiman. Wa ataina Dawuda zabura, Allah ya ce ko mun ba annabi Dawud littafin zabura. Az-zabur ɗaya ne daga cikin littafan da yake saukakku daga sama da Allah ya saukarwa annabinsa Dawud alaihi salatu wassalam. To Allah ya bashi wannan. Na'am. Wa rusulan.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Wa kallama Allah.
وكلم الله موسى تكليما.
Allah ya ce wa rusulan, da kai da wasu manzannin ma, qad qasasnahum alayka, mun ba da labarin su akan ka, min qabla, tun gabani, wa rusulan, da kuma wasu manzannin, lam naqsushum alayk, mun ba da labarin su gare ka ba. Dan haka wa kallama Allah Musa taklima, hakika Allah ya yi magana da annabi Musa zance wanda yake zance na sosai. Wato akwai waɗanda sun zo ɗin qad qasasnahum alayka. Wannan idan muka koma cikin suratul an'am, ina jin ko aya ta 18 ne. To an ga wannan kai a cikin suratul an'am akwai 18 wannan rasulan nake so in ce akwai manzanni guda 17, wa sab'atan, akwai kuma guda bakwai, zakaru, wanda aka ambace su fi suwar ukhra, a wata sura ta daban. Wahum, sune Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa Hud wa Shu'aib wa Salih wa Zulkifl wa Idris wa Adam. Inda wani zai ce, to ai ba mu ji wannan sunayen ba, to an ambace su a waɗancan. Yawwa, to don haka Allah ya ambace su kuma ya yi magana da annabi Musa, shi ma kun ga sunansa ya bayyana kenan, sunansa ya fito, kuma Allah ya magana da shi, kuma magana ta haƙiƙa, zance zance sosai. Na'am.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Rusulan, manzanni ne, mubashirin wa munzirin, masu yin bishara da kuma yin gargaɗi, li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, domin kada ya zama da cewar wato ya kasance mutane suna da hujja akan Allah bayan kuma Allah ya riga turo manzanci. Idan sako ya riga ya zo, maganar kuma ka ce kai kana da hujja, ai ba a turo mu bane ya ubangiji, a to ta kare. An aiko ma manzo, an saukar da littafi, an ce ga yanda za ka yi. To kun ga idan mutum ya tutsu ko ya yi bori ko kuma ya aikata wani abu na ba daidai ba, to kun ga wannan ina ko yawwa.
Saboda haka a yin aikin banza, domin hujja ta riga ta zo musu. Allah ya ce wa kana Allahu azizan hakima. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbata mabuwayi kuma mai hikima ne sosai da sosai. Na'am.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه، والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا.
Lakin Allah, ce sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala, yashhadu, yana mai shaida wa bima anzala ilayka, ko da abin da muka saukar zuwa gare ka. Wato wannan bayani ne na istidraki game da kore abin da rafid Yahudawa suke shaidawa game da wannan manzanci da kuma abin da suke nema na ainihin biman ya shahadu laka, da abin da aka shaida gare ka. To ai fallahu ya shahadu laka, Allah yana mai shaidawa a gare ka bima anzalahu ilayka, da abin da aka saukar maka dan nan. Wal malaikatu, haka ma malaiku ya shahadu na kazalik, su ma kuma suna shaidawa da wannan din kamar yadda aka yi din. To sai Allah ya ce anzalahu bi ilmi, ya saukar masa ne da shi wannan littafi da iliminsa. Wato an rubuto cewa su Yahudawa an tare su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su, ya kuma isar musu da wannan manzanci cewa shi manzan Allah ne na gaskiya kuma na haƙiƙa, ya kira su zuwa ga imani da kuma abin da ya zo musu da shi na addinin na gaskiya. Amma buɗar bakin su sai ce suka yi, wane ne zai shaidu wannan manzanci naka? Kun ga suna da ja kenan. Wannan lalata ce dama. Waye wanda zai shaidi manzancin ka? To sai Allah ce ya anzalahu bi ilmi, ai mun saukar da shi ne da ilimin nan nasa, bi annaka ahal, kana daga cikin ahalin da istifa wal irsali, wanda aka zaba kuma aka aiko da su, wa bi kulli ma tahtaju ilaihi, da kuma duk wani abin da albashariya dan adam yake da bukatuwa zuwa gare shi, fi ikmaliha, a cikin cikar wannan abu, wa is'ariha, da kuma yalwasa ko kuma arzikinsa. To wannan ai akwai shi. Su fa duk wannan jayayya ce ta banza. Kai da baka san kanka ba, baka san da aka yi ka ba, Allah ya samar da kai kuma shikenan. Amma kaga mutum wai ya zo yana jayayya akan wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi, kuma labari da ya zo musu a cikin littattafansu, amma su abin da suke so a kore, kar a yarda manzancin nan gaske ne. A'a, ga siffofin manzon Allah da aka bayar, ga bayani na addini, ga yanda zai zo, ga yanda zai, amma ina, sai suka tattara suka yi fatali da wannan abun, suka nuna su ba su amince ba. Don haka har ma ikirari ko kuma neman ina shaida yake. To Allah shaida, dan haka ka fa billahi shaida, to kuma Allah ya sai zama to shaida. Don ku Allah ya zama to shaida, mala'iku sun shaida, kuma wace shaida kake nema? An riga an rufe jama'a. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Innal ladhina kafaru, haqiqa waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, kuma suka toshe daga tafarkin Allah, sun tare hanyar kada kowa ya biyo ya gane Allah da addinin Allah. Qad dallu, haqiqa waɗannan sun bata dalalan ba'ida, kuma batan da yake da manzon Allah din. To yanzu tunda ku ba ku yadda ba, ku ƙyale wasu ma su gane mana. To amma fa su ba su yadda bayan cewa su sun bata kuma su bar wani ya shaida. A ai dole sai sun zamanto ɗaya da ɗaya, ɗan juma ne da ɗan jammai sun ƙi, to kuma ku ƙi. Fitinannu ne malam. To dole da ka zo shi ne ba wani ba ne. To amma za su yi ƙoƙarin su jefa maka wannan shakka, ka dinga kokwanto, ce kai yanzu ka ga wata alama, ai kamata ya a duba. Kai yanzu kana ganin yanzu Allah zai tashi ɗauko annabi, sai ya ɗauko daga cikin Qurayshawa, sai ya ɗauko, ya rasa ƙabilar da zai ɗauko annabi daga cikinsu sai irin waɗancan. To ai an jefa maka kokwanto, sai ka dinga jin wannan damuwar a cikin rai. Dan haka to shikenan, ko ba komai yanzu an girgiza ka, an girgiza ka.
Haka ko malamai wani lokaci ana samu sai ka ga wani abu inda suka je hoshi, to ko ba komai sai ku tafi social media sai aka tattara fiya, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya caje wani ma da ka bi sai ka ɗauko wa'azinsa kuma na ba sai ga a tufka da walwala ko. An gani? Allah ya kyauta. Don haka mu fahimci addini kuma mu bar mutane su gane. Mu da kanmu mu yi tallar addinin don mutane su gane addinin ta wajen mu, akwai lada mai yawa wallahi. Eh, to hakika sun bata, Allah ya ce batan da yake wanda yake mai nisa ne. Sai Allah ya ce me?
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
To sai wace ɗariƙar?
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا. وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirta nan dai, wa zalamu, kuma suka yi zalunci ta hanyar yin jayayya da annabtar manzon Allah da kuma zaluncin su akan sauran al'amuran da suke jayayya da su na ƙage da hassada ga Larabawa da suke yi cewa dan me za a ce wannan manzan wai shi ya fito daga cikinsu bayan su suna cikin duhu, kuma sannan a dangana musu haske. To don haka Allah ya ce duk waɗanda suke wannan, lam yakun Allahu liyaghfira lahum, lalle waɗannan ba su kasance Allah yana gafarta musu ba, wala liyahdiyahum tariqa, ko kuma ya shiryar da su ta yanda za su gane hanyar nan ta addinin Allah. Wace hanya za su gane? Illa tariqa jahannam, sai dai hanyar wutar jahannama, khalidina fiha abada. Dan haka idan sun shiga kuma ba za su fito ba har abada saboda kafirci ma. Wa kana zalika ala Allah yasira. Hakika wannan ko abu ne wanda yake mai sauƙi a wajen Allah. Dan kar ka ɗauka cewa ka saba masa kai yadda kake so kuma ka ɗauka wai daga Kano sai Kaduna, wai daga Najeriya sai London. A'a, wallahi sai kabari. In ka shiga kabari kuma Munkar da Nakiru suna nan, zaka gansa akan ka sun tashe ka. Tashi mun zo maka tambaya, kuma su nemi ka amsa musu tambayoyi. Matukar kuma ka kuskura suka yi maka tambaya baka ba su amsa ba, to za ka ji guduma kuwa, za ka ji matsa ta ƙasa gabas da yamma za ta matse ka ka ɗanɗani kuɗarka. Macizai, kunami da sauran ƙwari, ga duhun duhu nono. Saboda haka ga zafi, ga raɗaɗi, ga bala'i, ga wuta tana ɗan tahowa saboda mai ka fara lasar ɗan wani abu na somin taɓi kafin kuma ranar alkiyama a yi maka hisabi a ce ka tafi wuta. Don aka tafi wutan nan dawwama za a cikinta. Don haka kar ka ruɗu da wani zance ko kuma wani tunanin cewa wai a'a, wai Allah ma ba zai tashi mutane ba. To akwai waɗanda su suna nan, su suna da inkari cewa ya za a yi wai ran alkiyama wai a cewa Allah bayan mun rididdige mun zama kasusuwa kuma sai Allah ya zo ya ce mu tashi ta ina? To kai ya aka yi ka yi bayani. Wanda ya yi kan babu kai shi ne kuma zai tada kai kuma ya tashe ka, ya fi sauƙi a kan ƙera ka sabo, ko ba ka ba? Yawwa, yanzu bature da ya mota, yanzu kuma sai motar nan ta je sai ta accident, da ta accident sai ta ragargaje ga baki ɗaya. Za ku ji an ce wannan ai ta yi kwandon. Ya tsaya ya kalle ta sai ya ce ba komai, ku kawo min ita gareji, za a tashe ta. Sai kawai sai ka ce haba da Allah malam bature, ya za ka yi ka gaya min irin wannan abin nan, motar da yanzu ta yi raga-raga ta ko'ina ka ce za a tashe ta? To shine sai ya ba shi amsa ya ce to waye ba na yi ta ba motar? Kun ga amsa ta yi daidai. Ne da ne motar ma babu ita, na zo ƙwaƙwalwata ta yi aiki, technology na duk ya motsa, saboda haka ne yanzu aka tabbatar da ita. Yanzu kuma ka zo kana jayayya da ni kana cewa wai saboda ta yi haɗari ta ragargaje wai ka ce ba zan iya tashin ta ba. Sai ce yi tafiyar ka je ka dawo. Idan ka je ka dawo kuma sai ka zo ka tarar da ita mota ta tashi lafiya lau, sai ka ji mutum yana mamaki, yana wallahi motar nan a da ba za ta gani ba. To haka ya kai mai musun cewar Allah ba zai tada mutane na alkiyama ba. Hujjoji da yawa sun tabbatar da cewa Allah zai tashi mutane. Ga ainihin na alkur'ani nassi ne, ga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam duk sun yi nuni da haka. Saboda haka abu ne wanda yake mai sauƙi. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم. فإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
To Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum. Haqiqa manzo ya zo muku da gaskiya daga Ubangijinku. Wannan kiran fa kun ga kowa da kowa, da wanda ya yarda shi musulmin ne ya yarda da manzancin, da wanda ma ba musulmin ba ne, kafiri ne, bai yarda da manzancin ba. To yanzu nan ga hujja ta tabbata. Allah ya ce qad ja'akumur rasulu, haƙiƙa manzo ya zo muku bil haqqi, da gaskiya, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku yake. Fa aminu khairan lakum. Allah ya ce kai ku yi imani da shi, shine mafi alkhairi gare ku. Wa in takfuru, amma idan kun kafirce, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. To duk abin da yake cikin sammai da kasai ku sani na Allah ne. Wa kana Allahu aliman hakima. Hakika kuma Allah ya tabbata masani kuma sannan bai hikima ne. In kun ga dama ku yi imani, in kun ga dama ku yi kafirci. Gaban Allah za kuma je da na madakata yana jiran kowa. Na.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Na.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة. انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد. سبحانه أن يكون له ولد. له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Ya ahlul kitabi, ya koma abota littafi, a nan abin da ake nufi hunan nasara, su ne nasara. Allah ya ce la taglu fi dinikum, ku daina zurfafawa a cikin addinin ku game da sha'anin Annabi Isa. Annabi Isa ba Allah ba ne, ku daina wuce gona da iri, domin kun ga suna cewa Allah ne. To la taglu fi dinikum, kada ku dinga wannan zartawa kuna wuce gona da iri akan sha'anin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Innamal masihu, haƙiƙa shi Almasihu Isa laƙabi ne bil masih, li'annahu mamsuhun min adh-dhunubi, ay la dhanba lahu qattun. Wannan shine ma'ana Almasihu da ake cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam shafaffe ne daga laifi, bai da laifin, saboda haka an shafe shi daga zunubi, bai da zunubi komai a tare da shi. To innamal masihu, lalle Almasihu Isa dan Maryama, rasulullah, wannan Ibnu Maryam dan Maryam, rasulullahi, ai manzan Allah ne, wa kalimatuhu, kuma kalmar Allah ce subhanahu wa ta'ala, alqaha, wadda ya jefa ta, ai magana ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala ga shi na kun, Allah ce ya kasance. Fakana alqaha ila Maryam, shine wato ya jefa ta zuwa ga mahaifiyarsa na Maryam, ya sada ta, ya sada da wannan na wato cewa kun fayakun. Don haka Annabi Isa ya kasance, ai ba shi da uba. Kuma mai abun mamaki, don Allah ya samar da shi babu uba sai uwa. To ga Allah ya samar da Annabi Adam babu uwa babu uba, ko da na Hawwa ko matarsa ba, ina nata baba, ina babata? Ba daga haƙarƙarinsa Allah ya halicce ta. To kun gani, saboda haka sha'anin Allah wannan mai sauƙi ne. Ya kamata su kafiran nan su gane wannan bayanan da ake cewa kalmarsa ce jefa ta ila Maryam wa ruhu minhu, kuma ruhu ne daga gare shi. Da haka Allah ce fa aminu billahi wa rusulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wala taqulu thalatha, kai ku da cewa fa Allah guda uku ne. Me kai ku wannan danyen aikin? Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah. Ina ku ina wannan danyen aikin? Allah ƙwaya ɗaya ne jama'a. Gani? In tahu khairan lakum, idan kun hannu daga yan wannan abin shi yafi muku alkhairi. Innamallahu ilahun wahid.
Hakika Allah Allah ne ƙwaya ɗaya, subhana, sarki ya tabbata gare shi, an yakuna lahu walad, a buɗe baki a danga cewa yana da ɗa. Lahu ma fi samawati, duk abin da yake cikin sama nasa ne, wa ma fil ardi, da kuma abin da yake cikin ƙasa. Wa kafa billahi wakila, hakika Allah ya tabbata abin dogara. Ba ka da wani madogara idan ba Allah ba. Da haka wannan duk gaba ɗaya su gama shirman su, in za su dawo su dawo, da za su dawo kuma shi fi alkhairi, su hannu daga irin abubuwan da aka gaya musu ba daidai ba ne. Ga gaskiyar ga daidai ɗin, ku kama daidai ɗin, za ku ga alheri. Na'am.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون. ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah. Almasihu dan Maryam, annabi Isa, baya kyamar ya zamanto bayan Allah. Wal mala'ika, haka mala'iku, wala mala'ikatul muqarrabun, makusanta, su ma ba sa kyama. Wa man yastankif an ibadatihi, waye zai kyamaci bautar Allah? Ba wanda zai kyamaci bautar Allah. Wa yastakbir, kuma sannan yayi girman kai. In ku har ya kuskure yayi haka, fa sayahshuruhum ilaihi jami'a. Sani Allah gabaki ɗaya duk zai tashe su ne gabaki ɗaya. Duk Allah zai tashe su. Babu wani abin kyamata dan an ce shi bawan Allah ne, bai kyamaci wannan ba. Bawan Allah ne, Allah ne ya aiko shi, manzo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Na'am.
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما. ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Fa amma allazina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari. Wannan fa shine sharadin duk wanda yake son ya samu aljanna, imani da aikin kirki. To waɗannan da suka yi imani sannan suka yi aiki nagari, Allah ce fa yuwaffihim ujurahum, za mu cika musu ladaddakin su, wa yaziduhum min fadli, sannan ko mai musu ƙari da falala daga wajen Allah. Amma wa ammal ladhina stankafu, amma waɗannan da suka kyamaci su bi Allah ɗin, su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, suka yi jin kai da girman kai, wastakbaru, suka yi girman kai, fa yu'adhibuhum azaban alima, Allah zai musu azaba mai raɗaɗin gaske. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan, ba za su taɓa samun wani koma da bayan Allah a matsayin abin dogara, ya zama da shi ne masoyi wajensu, kuma wala nasira, ko ya taimake su, babu, wallahi ba su samu. Don haka duk wata mafaka a wannan rana tana wajen Allah. Wanda ya bi Allah zai tsira, wanda ya ƙi Allah, Allah kiyaye. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Ya ayyuhal nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, hakika hujjoji sun zo. Menene hujja a nan? Ana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda aka turo annabi ai an gama, zababban Allah na musamman. Allah sai da ya tankade da rairaya, don haka ya zaɓo shi ya fito da shi. Shine lamba ɗaya a cikin ulul azmi minar rusul. Ya turo shi, to wannan ita ce hujja ga mutane gaba ɗaya. Don haka hakika hujja ta zo muku daga Ubangijinku, wa anzalna ilaykum nuran mubina, sannan muka saukar muku da haske mabayyane. Me haske mabayyane? Alqur'ani. Waɗannan abubuwan guda biyu sun isa kawai zama to hujja. Kuma ran alkiyama mala'ikun gashi nan ce ba turo muku da manzon ba ne, sai a turo mana. Ba a gargaɗe ku ba, kun ga ba a yi bayani ba, abin da alqur'ani ya zo da shi ba a gaya muku ba, su ce wallahi tallahi an gaya mana. Fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Maka ƙaryata, maka ce babu abin da Allah ya saukar. To ga bayani za a gaya musu. Ai hakika ja'akum burhanun min rabbikum, Hujja ta zo muku daga ubangijin kuma dan Allah ya zo muku. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, kuma sannan haske mabayyani ya zo muku, shine wannan littafin Alqur'ani. Na'am.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Na'am. Fa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani billahi da Allah, wa'tasamu bihi, sannan kuma suka yi riko bil qur'ani da alqur'ani, wai ma yahmiluhu min ash-shara'i, da kuma abin da littafin alqur'anin yake ɗauke da shi na shari'o'i. To duk wanda ya yi imani da wannan, sannan ya riko da wannan igiya ta Allah, riko da alqur'ani, ya yi riko da shi, Allah ya ce fasayudkhiluhum fi rahmatin min, haƙiƙa za mu shigar da shi daga cikin rahamanmu, wa fadlin, Allah ya ce da falala, sannan wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, sannan za mu shiryar da shi zuwa ga hanya wadda take mai kakkiya, ita ce siratallahi mustaqim. Allah ya tabbatar da mu akan ta. Duk wanda ya bar addinin musulunci, wallahi tallahi ya wahala. Na'am.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Na'am.
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Na'am.
فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Allah. Yastaftunaka, su ne maka fatawa ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda bai da magaji, ba ɗa, ba uba, ba magaji. Idan ru'u halaka, idan mutum ya mutu, laysa lahu waladun, sai ya zama ba shi da ɗa, wala hu ukhtun, to amma yana da yar uwa. To wannan yar uwa ta sa shakikiya ko ta ɓangaren uba, falaha nisfu ma tarak, tana da rabin abin da ya bari. Abin da ya bari gaba ɗaya nan ku kun ga an dawo magana gado kenan. Dama kun ga surar tana bayani akan gado, ta yi bayani da yawa a baya, to sai a bata rabi. Wa huwa yarithuha, shi kuma yana iya gadarta, in lam yakul laha waladun, wanda ya uwa tasa idan ba ta da ɗa, to shi ma zai iya gadarta. Amma fa in kana tasnata, su su biyu ne, falahuma thuluthani mimma tarak, suna da kashi biyu cikin uku, shi za a ɗauka a ba su. Wa in kanu ikhwatan rijalan, idan ya kasance kuma yan uwa ne na mazaje, wa nisa'an, wato an samu gauraya da mata, to falil zakar mislu hazzil unsayayn, sai a ba matan kashi ɗaya, su ko mazan a ba su kashi biyu. Wannan shine na zakari mislu hazzil unsayayn. Duk wannan bayanin Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Allah yana muku wannan bayanin ne kada ku kuskura ku bata, kar ku sauɗe hanya, kar ku shiga wani wuri, kar ku bi wani layi na daban. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana muku wannan bayanin. Wallahu bi kulli shay'in alim. Lalle ku sani Allah masani ne game da duk wani abin da kuka sani, babu abin da yake layin cewa. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen suratul nisa, kuma akan ta za mu kwana. Yau muke rufewa cikin yardar Allah, sai idan Allah ya kaddara mana ganin bata dare da lafiya. In muna raye mu ci gaba, in ba ma raye Allah ya kawo wanda zai dora. Muna fatan Allah ya tsawaita kwanan mu cikin imani da ayyuka na gari. Muna matuƙar godiya ga mutane daban-daban waɗanda suka taimaka mana wajen tabbatuwar wannan tafsiri daga ɓangarori daban-daban, da irin kuma alkhairan da wannan masallaci ko wannan majalisi ko wannan makaranta ya haifar na abubuwa da daman gaske, musamman abin da ya shafi ɓangaren marayu.
Wanda muka iya samu da taimakonku muka ɗinka wa yara kimanin 104 kayan sallah a karo na 14, shekara 14 kenan wana wannan abu. Allah ya saka da alkhairi. An ɗauki nauyin wannan karatuttuka a kafafe na yaɗa labarai. Muna ji a koda yaushe mutane na ta godiya da addu'a da fata na alkhairi, musamman kamar kwamishinan ruwa Honorable Umar Haruna Doguwa, wanda a bara ya ɗauki nauyin sanya karatun nan a Nasara Rediyo. To a lokacin yana kwamishinan ilimi, a yanzu cikin yardar Allah yana kwamishinan ma'aikatar ruwa. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara taimaka masa. Mahaifiyarsa ta rasu dab da za a fara azumin nan, muna roƙon Allah ya mata rahama, Allah ya kyauta kwanciyarta, Allah ya ƙara albarka, Allah ya haɗa zuciyarsa da ta mai girma gwamna, Allah ya daɗa kusaci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zauna da su lafiya, kuma Allah ya bashi damar ci gaba da duk wannan alkhairin da yake yi. Akwai kamfani da ake kira Rado Construction Nigeria Limited, wanda shi ma a Nasara Rediyo ya ɗauki nauyin saka wannan karatu na minti 30. Muna roƙon Allah ya ƙara wa wannan kamfani albarka da ɗaukaka. Sannan a Moscow Rediyo akwai wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin saka wannan shiri na awa ɗaya a Moscow. Su kansu muna fatan alkhairi gare su domin suna ba mu gudunmawa su a karan kansu. Wannan bawan Allah da bai so a faɗi sunansa ba, Allah fi mu saninsa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya faranta masa yanda ya sa mutane farin ciki aka wa'azantar da su, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa masa shimfiɗa alkhairi a cikin kabarinsa. Akwai Bijin Rediyo waɗanda yake su ma abokan hulɗa ne ko da wani lokaci, sun ɗauki nauyin saka wannan shiri na awa guda, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai Rediyo Kano ƙarƙashin Malam Adamu Rano, wanda yake shi ma ya ba mu dama da safe ana sa nasihohi. Bugu da ƙari su ma kuma nasarar kuna ji duk ƙarfe 5:30 na safiya nasihan nan tamu ta safe kullum sai sun saka minti 30. Allah ya ƙara wannan gida lafiya. Mai gidan rediyon Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan da sauran abubuwa na faɗakarwa da ake ta yi, na saƙo na faɗakarwa, su ma an yi ta saka minti 5 ne da addu'o'i na buɗe baki, wanda duk an ɗauki ɗawainiya ana dai ta bayyana mana, ana jin sautukanmu da muryoyinmu daban-daban. Allah duk ya sassaka da alkhairi. 'Yan jaridu, ma'aikata da su 'yan kwamitinmu na masallaci ɓangaren ɗaukar waɗannan abubuwa da shirya wajen tafsiri, da shi alarama da ya dinga jan baki tun daga farawa har zuwa wannan lokaci bai taɓa gajiyawa ba, kuma sautinsa yana fita yadda ya kamata, tamkar ma ba azumin yake ba. Ni na fi shi jigata ma wallahi, amma dai mun yi addu'a Allah ya sa baɗi wannan yana tare da amaryarsa za a yi azumi insha Allah ta'ala. Eh, ƙwarai da gaske, kaji wanda an ce amin ba. Eh, kuma can ma masu sauraro a rediyo su ma na san za su caya ka da amin. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara hasken alkur'ani. Mutane daban-daban muna musu godiya gaskiya, ba za mu gushe ba, makwauta duka da irin gudunmuwa da ake ba mu da addu'o'i da ake mana. Wannan unguwa babu abin da za mu ce da ita sai dai Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, duk wani abin ƙi kuma Allah ya tsare wannan unguwa tamu, Allah ka kawo aminci da zaman lafiya. Ba za mu gushe ba sai mun yi wa mai girma gwamna injiniya Abda wannan Abba Kabir Yusuf godiya ta musamman da addu'a. Kun ga a santa tana mana ƙari, ƙari na menene a ci gaba ba lallai sai Ramadana ba. Wannan ciyarwa tana fa'idantarwa kuma ta kawo alheri da yawa gaske. Allah ya sa kai gwamnatin ka lafiya ka gama lafiya, Allah ya tsare gabanka da kuma bayanka, Allah ya sa bayan wannan lokacin kuma Ubangiji ya lamunce maka ka sake maimaita da izinin sa ya rabbal alamin. Tausayin da kake nuna ga al'umma, Allah ya ƙara maka tausayi. Dan haka muna gode kowa da kowa, magabatanmu da wanda ya gina wannan masallaci a Nafi'u, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya kyauta kwanciyarsa cikin kabari, da sauran yan uwa duk da Allah ya karɓe su, makota da waɗanda duk muke sallah tare, Allah ya yafe musu, Allah ya kai mu gabaɗin baɗaɗa. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Allah ya karɓa mana dukkanin ayyukan mu ka datar da mu duniya da lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.